Wasiqtu bi rabbin jadali bil ladaifi wa bil Mustafa al mukhtari ainil ma'arifi shu'uni rafa'atul kulla lillahi sayyidi fawasidatil mahbubu babu ladaifi. Wannan ya ishi in an tambaye ka me aqidan mu ji shi. Mun yi imani. Wasiktu shi ce na amince, na ba da ajiyan kaina da lafiyata da imanina da hankalina da komai nawa bi rabbin, na amintu da wani ubangiji wanda shine jadali ya min kyauta bil ladaifi da dukkanin kyautai. Idan an ce lata'if shine kyaututtukan da baka ma iya ganin su. Kuma Allah da yawa kyautansa masu girma ba a iya ganin su. Misali yanzu daga cikin kyautan Allah masu girma shine gudun jini a jikinka. Gudun jini a jikinka ba ƙaramin kyauta ba ne. Wallahi ba mu san wannan girman kyautan ba. Wani likita na je na bayani game da ciwon koda. Allah ka tsare mu. Yace a duk rana jini yana gudana a jikin mutum, ko a wata ne ko a sati ne, so 44. Ko a duk rana ne ko a duk wani time ne ya faɗa, jini yana wato wani circulator inda jini yake yi, ya faɗi so wani adadin 40 da wani abu da ya faɗa. Ya ce amma a kullum ne. Ya ce amma idan har Allah ya dakatar da wannan kodan ta daina aiki, to sai ka ga sai ka yi da ƙyar a sati za a maka so biyu. Kuma yin wannan so biyun sai an ɗauki awa 4. Awa 4. Ka auna a sati za a maka so biyu. Kuma so biyun nan sai an ɗauki awa 4. A wata ɗaya za a kashe kuɗi aƙalla 700,000. Wannan duk Allah yana maka shi kyauta ne. To auna fitan fitsari. Duk wannan abubuwa ne ka gane ganin su banza. Ba za ka gane ba banza ba ne hirin da aka toshe maka. Nan za ka gane Allah da'if, Allah ɗifu ɗin Allah ne. To shi sa ce jadali billa da'ifi, kyautayin da girman su ne yasa ba a ganin su. Amma da za su tabu sun fi komi bala'i. Da a iya cire maka hannu ka kwanta lafiya, a cire maka kafa ka kwanta lafiya, amma wa'innan ƙananun kyautayin da ka raina sun saboda girman su duk wanda aka taba shi sai dai ka mutu. Yanzu a ce jini kawai ya daina yawa a jikinka, kaga kawai sunanka daskar kawai ka tafi. To duk wayannan suna nan ƙananu ne wanda wasu su ba mun faɗe su ba. Amma menene wabil Mustafa al-Mukhtari ainil ma'arifi. Kuma kyauta mafi girma da Allah mana shine ba mu annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan ya isa ko? To tunda mu mun samu Allah a haka, to lamarin mu na hannun wane ne? Shu'uni rafa'atul kulla lillahi sayyidi. Dukkanin lamarina na daga shi zuwa ga Allah. Dukkanin abin da kuka sani namu yana hannun Allah ne. Da na hannun wasu da yanzu mun lalace. Da yanzu ba inda muke nan ba ne. Da yanzu kowa yana nan ne, wani ta garraba wani ta sharraka, wani kowa ya yanda yi. Amma kuma gashi nan muna zaune ba mu tagayyara ba. Duk irin guguwar da za ta zo kan yan ɗariƙan Shehu Tijjani, haka za ka ga ta gama wuuu kuma ta ban mu muna nan daraka. Ana zaune tarahum sukutan wal maqamu mushira. Da ka ga ana zaune a yanda ake ba a canza ba. Saboda me yasa? Raf'atul kulli lillahi sayyidi. Amma wasu tafiyan dan ciwon kai kaɗan ya shiga cikin su sai kowa yayi ya ebi hancin takalminsa, sai guguwan ta watsa su sake nemo kansu. Amma alhamdulillah muna nan a yanda muke. Yace me yasa? Wa wasidatil mahbub. Duk abin da zan je da shi wajen Allah ina da wani sakatare wanda shine masinjan ubangiji, amma ni masoyina ne, shine Annabi Muhammadu. Domin shine babul, shine kofan duk wani alheri. In dai ka samu wani alheri a wajen Allah, Annabi Muhammadu ne zai baka. Domin shine kofan wanda ya je ta wanda ba Annabi Muhammadu ba zai samu ba. Kuma in ka samu ko menene, ko ka sani ko baka sani ba da sanin ɗansa. Amma kai ne baka kai ka ga wanda ya ba, baka kai ka sani ba, sai Allah ya barka a haka. Amma wanda ya isa ya gani to zai gane ashe ya rasu Allah minka ilaika. Alherin makai Allah yake bayarwa kuma wajenka ake kawowa. Mu kuma in ka dan bamu a cikin halitta dama kai ne abin rarrabawa.